Ga kanin labaran duniya. A Najeriya, wani lugudan wutar da sojin saman ƙasar ta yi da niyyar murkushe 'yan ta'adda ya yi sanadin mutuwar ɗimbin 'yan sa kai a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Dubban mutane ne suka arce daga wani gari a kudancin Sudan sakamakon rincaɓewar rikici tsakanin sojin ƙasar da dakarun RSF. A yayin da masu aikin kwana-kwana ke ƙoƙarin shawo kan gobarar daji da ta tashi a Los Angeles na Amurka, wata kakkarfar iska na barazana da wannan ƙoƙari a daidai lokacin da aka cika mako ɗaya cir da tashin gobarar. Ga labaran daki-daki. A Najeriya, wani harin sama da jirgin sojin ƙasar ya kai wa 'yan ta'adda a Zamfara ya faɗa kan mutanen gari ya kuma kashe gomman mutane a yayin da wasu da dama suka jikkata. Lamarin da ya faru ne a daidai ƙauyen Tungarkara na ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da cikon labarin.
Tun da farko dai 'yan ta'adda ne suka kai hari a ƙauyen Gidan Makera da ke a mazaɓar Boko a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ta jihar Zamfara. Abin da ya sa 'yan sa kai na ƙauyukan yankin suka kai wa ƙauyen agaji. Lamarin da ya sanadin sa 'yan ta'addan guduwa da ƙafafunsu. Bayan dawowar 'yan sa kai ne sai suka ci karo da jirgi da bisa kuskure ya yi aman wuta ga su 'yan sa kai a daidai ƙauyen Tungarkara ta ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Lamarin da a cewar mutanen yankin ya sanadin mutuwar 'yan sa kai da mutanen gari sama da 20.
Yanzu haka halin da ake ciki, jama'ar da sun ka jikata ana son a kai su asibiti babba, hanyar da za a biwa ana jin tsoron kada ɓaran su tare kuma su ƙara illa.
Mazauna yankin a cewar su ba su ɗauki abin a matsayin kuskure ba.
Saboda bai yiwuwa abu ne ya faru cikin gari, mutane na raɓe ga masallaci, jirgi ya halba musu bam. Shi wani irin abu ne babu na'urar da za su auna su gane cewa ɗan ba mutane ba ne waɗanda a ɓarayi.
Na tuntuɓi mai magana da yawun sojin Najeriya, Lieutenant Colonel Abubakar Abdullahi, wanda bai ce komai akan batun ba, sai dai ya ce za su ci gaba da iya ƙoƙarin su.
Domin sojojinmu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, kuma za mu ci gaba da jajircewa.
Masu lura da al'amura irin su Alhaji Sanusi a jihar ta Zamfara na cewa akwai buƙatar soji su yi hatara da irin wannan kuskure.
Abin da muke so mu jawo hankalin al'umma a musamman ita gwamnati cewa ta yi abin da ya kamata, domin mutane fa yanzu wannan ba shi ba ne karo na ɗaya, ba shi ba ne na biyu.
Yanzu haka dai rahotanni sun tabbatar da cewar babban ɗan ta'addan nan da aka fi sani da suna Ado Aleru ya gudu bayan soji sun yi yunƙurin kama shi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Haila yau a Najeriya, ƙungiyar nan ta arewacin Najeriya mai rajin tabbatar da shugabanci na gari, watan Arewa Star Youth Initiative, ta caccaki hari kan waɗanda ba su je ba su gani ba da jirgin saman yaƙin sojin, watan jirgin yaƙin sojin saman ƙasar ya yi a jihar Zamfara, wanda ya sanadin mutuwar 'yan sa kai. A wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, shugaban ƙungiyar Dr. Abdullahi Idris ya ce wannan ɗaya ne daga cikin irin wannan katobara da sojin saman ƙasar ke yi, inda ya ce hakan ya sa ta watan ta kaurin suna a matsayin mai kisan waɗanda ba su aikata laifi ba. To sai dai wata sanarwa da rundunar sojin saman ƙasar ta fitar a jiya Lahadi ta ce babu wata shaidar cewa an kashe fararen hula a lugudan wutar da ta yi a ƙauyen Tungarkara. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun sanar da maido da wasu tubabbun mayaƙan Boko Haram cikin al'umma bayan kammala shirin sauya musu ɗabi'u a jihar Diffa da ke kudu maso gabashin ƙasar. A yayin bikin da watan mika su da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata, gwamnan jihar Diffa Muhammad Ibrahim Bagadoma ya ce tubabbun 'yan Boko Haram 124 ne aka yaye, cikin su har da yara ƙanana 44, inda ya bayyana fatan al'umma za ta karɓe su duba da cewa sun yi nadama. Hassan Bello ɗan ƙungiyar farar hula ne a jihar Diffa wanda wannan biki ya gudana kan idansa.
Duka 'yan Nijar ne su kuma 124 ne kenan suka yi zama a can Gudumariya tukuna. Tunda in kun zo sun zo ka sani sai an kai su Gudumariya an ba su horo, musamman ma na hudda musu tsaron rayuwa nasu kuma da horo na koyon aiki. Kenan suka ƙare can suka koyi aiki, shine a lokacin da za a sallame su ne sai aka kawo su aka yi biki a nan farabar gwamnan jihar Diffa. Su 124, su 81 su ne mayaka kuma da yara guda 44 kenan. Yawanci duka dai sun zaɓi su yi aiki na daidaita sahu kenan, yawanci duka motuna ne aka ba su. E, banda wannan motuna kuma ko wanda suka zaɓi waɗansu ayyuka daban-daban, duka an ba su kayan aikin su wanda za su je shiga cikin al'umma kuma su yi aiki.
Dan ƙungiyar farar hula a Diffa Hassan Bello. Faransa ta sake damkawa Chadi sansanin sojin Abeche a ƙarshen makon nan a ƙoƙarin da take yi na janye sojojinta daga Chadi bayan cimma wani yarjejeniyar janye sojojinta daga ƙasar.
Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da rahoto a kai.
Tun a cikin watan Nuwamban bara ne ƙasashen biyu suka cimma matsaya na kawo ƙarshen haɗakan soji a tsakaninsu, kuma wannan shine karo na biyu da Faransa ke miƙa sansanin soji a cikin shirye-shiryen ficewar sojojinta daga Chadi kafin ranar 30 ga watan Janairun nan da muke ciki, kamar yadda aka kulla yarjejeniya a baya. Aƙalla sojojin Faransa 100 ne suka bar sansanin soji na Abeche a ƙarshen makon jiya bayan Chadin ta umarce ta da barin ƙasar nan da 30 ga watan Janairun nan. Faransa tana da sojoji kamar 1000 a Chadi waɗanda suke taimakawa Chadi ta ɓangarori da dama da suka hada da horar da sojojinta tun lokacin da ta sami 'yanci a shekarar 1960. Tuni ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka yanke hulɗar tsaro da Faransa, a yayin da Chadi ta fara ƙulla hulɗa da Rasha don samun biyan buƙatarta ta fannoni daban-daban waɗanda suka hada da tattalin arziki.
Dubban mutane ne yanzu haka ke ci gaba da tserewa daga garuruwan da ke kudancin Sudan sakamakon tsanantar yaƙi tsakanin mayaƙan RSF da dakarun ƙasar, a wani yanayi da hari kan motar jami'an agajin MSF ya halaka mutum guda, kwana guda bayan ƙungiyar ta sanar da shirin dakatar da aikinta a ƙasar mai fama da yaƙi fiye da watanni 20. Ga rahoton Abida Sha'ibu Baraza.
Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce cikin kwanaki 5 kaɗai da suka gabata, fararen hula 1,000 zuwa 3,000 ne suka tsere daga garin Umrawaba, gari na biyu mafi girma a arewacin yankin Kordofan. IOM ta ce yankin na Kordofan kaɗai akwai mutane fiye da 205,000 da yanzu haka suka rasa matsugunansu, kuma galibinsu sun tsere ne a kwanakin baya-bayan nan baya da yaƙin na watanni 20 ya tagayyara rayuwar jama'ar yankin. A cewar IOM, akwai mutane da yawansu ya kai miliyan 11.5 waɗanda ke gudun hijira, ciki kuwa har da wasu miliyan 2.700 da suka tagayyara a baya-bayan nan, wasu kuma ke fama da matsanancin jinya a wani yanayi da ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ke sanar da kawo ƙarshen aikinta bayan harin da ya sake hallaka mata jami'i guda. Hukumar mai kula da ƙaurar baƙi ta ce wannan yanayi na zuwa a daidai lokacin da yunwa ko kuma kamfar abinci ta afkawa yankuna biyar na Sudan.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta sanar da sace fitacciyar 'yar fafutukar kare haƙƙin mata ta Tanzania Maria Sarungi Tsehai lokacin da take tsaka da tafiya a wani titi da ke birnin Nairobi, fadar gwamnatin Kenya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wata kakkarfar iska na barazana ga ƙoƙarin shawo kan wutar dajin Los Angeles wadda ke ci gaba da fantsamawa ko sassan California a Amurka, a wani yanayi da ake cika mako guda cir da faro wannan wuta mai cike da al'ajabi, inda ya zuwa yanzu ta halaka mutane 24. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Har zuwa safiyar yau Litinin, masu aikin kashe gobara na ci gaba da korafi kan yadda ƙaƙƙarfar iskar da suka bayyana da mai haɗarin gaske ke ci gaba da daƙile ƙoƙarinsu na shawo kan wutar dajin wadda ta faro ci tun a daren Lahadin wayewar garin Litinin ɗin makon jiya, kuma kawo yanzu ta haddasa gagarumar barna a wani yanayi da masana ke ganin tana ci gaba da sauri fiye da hasashe, ganin yadda kawo yanzu ta fantsama hata yankunan da a baya ba sa cikin haɗarin fuskantar irin wannan ibtila'i. Dubban gidaje ne yanzu haka suka zama toka a Los Angeles, inda masu kashe gobara ke cewa aikin da suke na komawa baya duk da tallafin da suke samu daga tawagar injiniyoyi da ke aikin katse dukkanin na'urorin da ka iya ingizawa ko kuma ta'azzara wutar. Wutar dajin ta California ta ci gaba da karfafuwa zuwa gabashi, inda ta tunkari cibiyar adana kayan tarihi ta Getty Arts da kuma wata ta daban da ta tunkari yammaci, wadda ita kuma ke barazana ga fitaccen kwarin San Fernando mai yawan jama'a.
Dakarun Koriya ta Arewa da suka mutu a Ukraine ya kai 300, kana 2,700 suka jikkata, kamar yadda wani dan majalisar dokokin Koriya ta Kudu wanda ya samu bayanai daga hukumar leƙen asirin ƙasar ya bayyana a yau Litinin. Dan majalisar ya ce akwai alamun Koriya ta Arewa ta shawarci dakarunta su halaka kansu da kansu don gudun kada a kama su. A waje ɗaya kuma, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake ya yi musayar dakarun Koriya ta Arewa da aka kama da na ƙasarsa da ke hannun Rasha. To, a ranar Asabar ce Faransa ta mika sansanin sojinta na biyu a ƙasar Chadi ga mahukuntan ƙasar a wani ɓangare na janye sojojinta a ƙarshen watan Janairu.
Kimanin sojojin Faransa 100 ne suka bar sansanin Abéché a ranar Asabar kafin janyewa daga N'Djamena su kusan watan 1,000. A tattaunawarsa da Ibrahim Timbi Ba, editan sashen Fulatanci na RFI, kwamandan dakarun Faransa Afirka, Janar Pascal Lani, ya yi ƙarin haske kan ficewarsu daga Afirka.
Janar Pascal Lani, barka da warhaka. Bayan Faye, yanzu kuma Abéché, yaushe za ku janye daga babban sansani da ke N'Djamena?
La rétrocession
Za a miƙa sansanin sojin N'Djamena ranar 31 ga wannan watan na Janairu.
31 janvier prochain.
Wannan sanarwar katse alakar soji ta zo da bazata. Wani ƙalubale kuka fuskanta musamman wajen fitar da kayayyaki daga wannan ƙasa?
Effectivement, désengager une force militaire.
Gaskiya ne, kwashe rundunar soji daga wani wuri kullum akwai tarin ƙalubale, musamman ma ƙasa kamar Chadi da bata da iyaka da teku. Saboda haka akwai buƙatar yin amfani da hanyar sama da ta ƙasa wajen jigilar kayayyakin.
Par voie maritime, par bateau.
Ina kuma za ku kai waɗannan kayayyaki?
Kwarai, dukkanin kayayyakin soji da aka kwaso za a mai da su ne a Faransa.
Kowa ya yi mamakin wannan mataki na Chadi na katse hulɗar tsaro da Faransa. Kai ya wannan sanarwar bazata ta zo maka?
Moi, militaire, oui, j'ai été surpris.
A matsayina na soja, gaskiya abin ya zo min da matuƙar mamaki, gani yadda muka yi aiki tare a wurare daban-daban. Amma yanzu shugaban ƙasa ya ba mu umarnin ficewa daga ƙasar, hakan ne zai faru, amma cikin tsari tare da yawun hukumomin tsaron Chadi.
Janar, cece kuce ya ɓarke bayan da shugaba Emmanuel Macron ya zargi shugabannin wasu ƙasashen Afirka da rashin godiya da irin gudunmuwar da ƙasar ta bayar. Kalaman da Senegal da Chadi suka mayar da martani nan take cewa babu wata tattaunawa. Wai shin ina gaskiyar wannan lamari? Lallai ne an gudanar da tattaunawa da waɗannan ƙasashe?
Moi, ce que je peux vous dire, c'est qu'on discute toujours.
Abin da zan gaya muku anan shine, bisa al'ada kullum akwai tattaunawa da ake tsakanin sojoji. Ba wannan ne karon farko da na kai ziyara a Chadi, kuma ko da yaushe muna tattaunawa akan inganta hulɗar soji da makomarta, abubuwa da yawa, wasu ma na sirri ne. Kai dai ba na son na shiga hurumin da ba nawa ba.
Les déclarations politiques.
Janar, a ranar Alhamis da ta wuce an kai hari fadar shugaban Chadi, har ma an samu mutuwa a kowane ɓangare. A baya dai Faransa ta sha taimakawa mahaifin Muhammad a rikicinsa da 'yan tawaye. Anya kuwa tafiyar sojojin Faransa ba za ta haifar da matsala ga wannan ƙasa ba?
Ce que je peux dire, c'est que l'armée tchadienne.
A gani na, rundunar sojin Chadi ta kai matakin da ba ta buƙatar wani taimako daga waje domin tabbatar da tsaron ƙasar. Kowa ya ga irin nasarorin da ta samu a baya-bayan nan kan mayaƙan Boko Haram. Saboda haka ina ganin a yanzu rundunar sojin Chadi na da ƙarfin fuskantar duk wata barazana.
Face à de nombreuses menaces.
Janar, ina aka kwana game da batun kwashe sojojin Faransa daga Senegal?
Ce que je peux vous dire, c'est que nous avons des.
Muna tattaunawa da takwarorinmu na Senegal waɗanda su ma tsaffin abokan hulɗarmu ne. Abin da ya kamata a sani a nan shine sansanonin dindindin da aka san da su can baya a tsakiya da yammacin Afirka za su rufe. Za a rufe su a Senegal, Cote d'Ivoire da Gabon, sai kuma na baya-bayan nan a Chadi.
Et donc maintenant au Tchad.
Janar, a matsayin tambaya ta ƙarshe, ba ku da sansanin soji da zai ci gaba da zama a Afirka kenan? Kuma hakan baya tayar muku da hankali?
Alors la